Gari ya waye a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Sashen Hausa na BBC ke fata kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Trump na Amurka ya laftawa ƙasashe uku manyan abokan hulɗar kasuwancin ƙasarsa haraji. Nan gaba a yau ake sa ran Hamas za ta sako ƙarin Isra'ila wanda take tsare da su. Idan muka je Najeriya, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ƙara jaddada dalilin da ya sa ya rungumi sulhu da 'yan bindiga duk ko da suka hakan da wasu ke yi.
A kashe mun mu ɗaya a Kaduna, gara in je in sulhu don ban so a kashe kowa kuma ban so a sace mun kowa. Saboda haka mu da muka zo muka ce za mu gwada sulhu, in bai yiwu ba mu buɗe wuta, sai Allah ya taimake mu, sulhu kuma sai nasara.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin Gane Mini Hanya. Sabon shugaban ƙungiyar ƙasashen yankin tafkin Chadi ya ce sun cimma muhimman batutuwa a ƙarshen taron da suka yi a jihar Borno.
Maganan haɓaka kasuwanci a tsakani, akwai kuma maganan inganta tsaro a tsakani ƙasashen nan, gyare-gyaren hanyoyi da zai haɗa wa'annan yankuna. An yi maganan yadda za a dakushe safaran muggan ƙwayoyi.
To shirin wannan da wasu rahotannin, amma bari mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kari. Gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka ta ce babu abin da manyan ƙasashen nan uku abokan hulɗarsa za su yi da zai sa ya janye aniyar san lafta musu haraji daga yau Asabar. Sakatariyar yada labaran fadar gwamnatin Amurka Karoline Leavitt ta ce Mr. Trump ɗin zai sanya harajin kashi 25 cikin 100 akan kowane kaya da za a shigo da shi daga ƙasashen Mexico da kuma Canada, yayin da harajin kashi 10 cikin 100 zai kasance kan kayan da za a shigo da su daga China.
President Trump hasn't given any specific details on his plans for the European Union.
Wakilar BBC ta ce shugaba Trump bai yi cikakken bayani kan tanadin harajin da ya yi wa ƙungiyar tarayyar Turai ba, to amma dai kuma ya soki ƙungiyar kan ciya ba ta kyautatawa a Amurka. Nan gaba yau ne ake sa ran Hamas za ta sako ƙarin Isra'ila wanda ke hannunta, ciki har da mahaifin mafi kankanta cikin waɗanda aka garkuwa da su lokacin harin 7 ga watan Oktoba. Za dai a musayarsu ne da Falasɗinawa 180 a dai ɓangaren yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma da janyewar Isra'ila daga sassan zirin Gaza.
The families of these three Israeli hostages have all carried out high profile campaigns.
Wakilar BBC ta ce iyalan mutanen uku da za a sako dai sun jima suna gangamin matsawa Isra'ila lamba domin a maido su gida. Daman kuma an saki matar Kate Siegel mai shaidar zama Amurka da kuma Ofer Kalderon mai shaidar zama ɗan Faransa, sai Yarden Bibas mahaifin jariran nan biyu da aka yi amanna an kashe su da mahaifiyarsu a Gaza. Tun dai bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wutar tsakanin Hamas da Isra'ila ranar 18 ga watan Janairu, Hamas dai ta saki 'yan Isra'ila 17 da ta garkuwa da su. Wani ƙaramin jirgin sama ya yi hatsari a yanki mai yawan jama'a kusa da filin tashi da saukar jiragen sama da ke Philadelphia a jihar Pennsylvania. Hukumomin Amurka sun ce jirgin na Learjet na ɗauke da fasinjoji takwas a lokacin da ya hatsarin. Amurka ta ce jirgin na wata ƙungiyar lafiya ce da ya ɗauko marasa lafiya, ciki har da wata uwa da jaririnta da za a maida su ƙasar Mexico, kuma ma'aikatan jirgin ma 'yan Mexico ne. Magajiyar garin Philadelphia ta ce kawo yanzu ba a san adadin waɗanda suka mutu ko jikkata ba, to amma da yawancin motocin da ke filin jirgin saman sun ɗaiɗaice. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dakarun sojan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da makwabciya Burundi da dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka ke marawa baya na ƙoƙarin daƙile farmakin da sojin Rwanda da 'yan tawayen M23 ke kai musu a gabashin ƙasar. M23 dai na ƙara danna kudancin ƙasar bayan sun karɓe ikon birnin Goma, inda yanzu suke barazanar ƙwace yankin Bukavu mai yawan jama'a a kudancin Kivu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla farar hula 700 aka kashe cikin 'yan kwanakin da suka gabata. Shugabannin ƙasashen yankin da ke ganawa a Zimbabwe sun yi kira ga ɓangarorin biyu su kawo ƙarshen yaƙin da hawa teburin sulhu. Ministan harkokin wajen Rwanda dai ya shaida BBC cewa ƙasarsa na goyon bayan M23 ne kan abin da ya kira yaƙi da kisan ƙare dangi da sojin Congo ke yi. Wani sabon bincike da aka gudanar ya gano an samu karuwar beraye a birane saboda tsananin zafin da ake fama da shi a duniya.
Masu binciken sun yi nazari akan birane 16 a sassa daban-daban na duniyar, ciki kuwa har da Washington da Toronto da Tokyo da kuma Amsterdam. Sun ce zafin da ake fama da shi ya baiwa berayen damar zurubtu lungu da saƙo da kuma haihuwa akai-akai. Har wa yau masu binciken sun ce yawan al'umma da yadda bil'adama ke almubazzaranci da abinci ya sauƙaƙa berayen samun abincin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To bari mu faro rahotannin namu daga Amurka, inda gwamnatin Trump ta ce babu abin da manyan ƙasashen nan uku abokan hulɗarta za su yi da zai sa ta janye aniyarta na lafta musu haraji daga yau Asabar. Sakatariyar yada labaran fadar gwamnatin Amurka ta ce Mr. Trump zai sanya harajin kashi 25 cikin 100 akan kayan da za a shigo da su da ƙasar daga Mexico da kuma Canada, sai kuma harajin kashi 10 cikin 100 kan kayan da za a shigo da su daga China. Ta ce an ɗauki matakin ne a matsayin martani game da shigo da maganin wato fentanyl da ake shigo da shi ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, da ta ce kuma waɗannan ƙasashe uku na bayar da damar a riƙa shiga da su cikin Amurka barkatai. Ga rahoton Aisha Sharif Bafa.
Har kawo yanzu ba a fayyace ko ƙarin harajin zai shafi sauran kayayyaki kamar mai ba. Shugaban na Amurka ya kuma ɗora alhakin shigar mutanen da ke aiki a ƙasarsa ba bisa ƙa'ida ba akan waɗannan ƙasashe uku. Idan har aka sanya wa kayayyakin waɗannan ƙasashe haraji, to ko shakka babu za su ƙara yin tsada. Sannan kuma Amurkawa za su rage sayan su ko sha'awar kayayyakin ma. Kazalika kuma matakin sanya harajin zai sa ala tilas waɗannan ƙasashe su nemi Amurka kan aje teburin sulhu don a nemi mafita. Da yake jawabi tun da farko, Prime Minister Canada Justin Trudeau ya yi gargaɗin cewa Canada ba za ta zira wa Trump ido a game da sanya harajin ba.
If the president does choose to implement any tariffs against Canada,
Ya ce idan har shugaban ya zaɓi sanya mana haraji, to a shirye muke mu mayar masa da martani daidai da abin da ya aikata mana, kuma martani mai ƙarfi da ma'ana wanda kuma ba za mu ɗauki lokaci wajen mayar da shi ba. Idan za a yi mana abin da baya so, shi kuma ya rawar gaban hantsi wajen aikata abin da yake so, to za mu ɗauki mataki. Kusan kashi 60 cikin 100 na man da ake shigarwa Amurka daga Kanada ake shigar da shi. Sannan kuma irin wannan haraji da zai sanya akan kayan nasu zai iya ƙara farashin mai da kuma sanya tashin farashin kayayyaki, abin da Mr. Trump ɗin ya lashe takobin magancewa a Amurka.
Rahoton da Aisha Sharif Bafa ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga jihohin Katsina da Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar na cewa 'yan bindiga sun koma kai hare-hare garuruwan da suka wato suka zaɓa. Can a jihar Katsina, yankunan Doma da Sabuwa, farmakin 'yan bindigar ya sa ɗaruruwan mutane na gudun hijira zuwa wasu garuruwan. Haka lamarin ma yake a Bukuyum na Zamfara. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Jihohin na Katsina da makwabciyarta Zamfara a garuruwan Doma da Mununu da Nasarawar Burkullu na shan kai kawun mahara. Na ji ta bakin wannan mutumin wanda ya ce rayuwarsu na cikin barazana a garin na Doma.
Tsakani da Allah, Shawu da Mununu da 'yan Marafa wasu lunguna ne na arewacin da za ka gansu ga sunan ba iyaka. Muna karamar hukumar Faskari onda ta Fociwar, ana cewa garin mu Doma. Kullum mutanen nan baka da ranar da za a ce ga sunan sun fito ta gabas, ga sunan sun fito ta arewa, ga sunan sun duk inda ka fito ɗin nan sai ka ji garin da suka je, ko suka ɗebi mutane suka kai su daji ko suka
Garin Sabuwa ma bai tsira ba, kusan kullum safiya mutanen garin hijira, mata da goyo riƙe da hannun yara ƙanana na safa da marwa tsakanin garuruwansu zuwa mafaka, kamar yadda wannan da ya nemi a sake sunansa ya shaida min.
Yanzu ka duba mutane yadda suke ta kwarara zuwa cikin garin nan da muke da kai. Ya ka in kana nan yammacin Huntuwa, in ka ga mutanen da ke kwararowa cikin garin Huntuwa yanzu ya sha mamaki, da yara da kana da mata duk ana wuda su cikin gari. Sai kuma safiya a ƙara komawa, kasancewan ba jami'an tsaro na irin ko da irin na wanda duk ya ɗauka babu su a wajejen. Akwai yar tsamiya nan yamma da Funtuwa, layin Kwatangili shi ma duka karamar hukumar Funtuwa. Sannan akwai Dandimi. An zo an kwasan mana mutane. Yanzu maganar da nake maka, ina maka wannan, ina da tabbaci ne mutanen da aka zo aka kwasa a wannan gurin.
Haka zalika 'yan bindigar sun addabi wasu yankunan Zamfara, ciki ko hadda Nasarawar Burkulu da sauran makwabta da ke karamar hukumar Bukuyum. Ga ma abin da wani ɗan garin ke cewa.
Nan Nasarawa, waɗannan ƙarshen Bukuyum local government sun shiga tungar rogo, sun sa wuta, sun kashe mutum guda, sun koro ma mutane zai yawa. Jami'an tsaro da 'yan banga da 'yan sa kai da askarawa da komanda an tarba, an kai wuta.
Yanzu abin da muke buƙata sai muna a taimaka mun kumandan mu da aka kawo muna nan yana ƙoƙari ƙwarai. Zan da Allah a taimaka. Turo mana kunkuru ko guda ne nan da bakin magariba ta nasara ƙarshe da ta magariba ta ba mai kwana.
Na tuntuɓi hukumomin gwamnatin Zamfara, inda mai magana da yan gwamnan jihar Suleiman Bala Idris, wanda ke kan hanyar wata tafiya, ya tabbatar min da cewa gwamnatin jihar na sane da lamarin kuma suna ƙoƙarin tabbatar da an kawo ƙarshen matsalar nan gaba kaɗan. A ɓangaren gwamnatin jihar Katsina kuma, kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida da Nasiru Ma'azu ya ce bisa matakan da suke ɗauka a yanzu, gwamnatin jihar ta Katsina na dab da samun cikakkiyar nasara.
Idan an lura cewa kwana-kwanan nan ma sai da aka ɗauki 'yan community watch ko a ƙananan hukumomi guda 10, inda daman shi kamar yanzu wajen doka ɗin da muke samu wannan matsalan da ɓangaren Kandarawa da ɓangaren Guga na Bakori Local Government, a barayi ne ke fitowa daga dajin Mununu da kuma nan dajin Zango da Ɗan Sabo na ƙaramar hukumar Kankara. A gwamnatin jihar Katsina akwai tsare-tsare da yawa, waɗansu sababbin tsare-tsare a wannan shekara da aka fito da su duk dai don a haɓaka harkar tsaron. In Allah da kwana-kwanan nan za ga tsare-tsaren masu inganci su ma waɗanda muka ɗora kan waɗanda muka yi.
Matsalar hare-haren 'yan bindiga dai na ci gaba da ɗaurewar jama'a kai duk da ci gaba da yakar 'yan bindigar da ake yi kamar yadda hukumomi ke bayyanawa. Wani sa'in ma jama'ar garuruwan da kansu na bayar da shaida kan haka, amma har yanzu maharan na ci gaba da jajircewa wajen kaddamar da hare-hare da kisan jama'a. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a cikin shirinmu na hantsi za ku ji ƙarin bayani game da ikirari irin na nasarorin da hukumomin sojin Najeriya ke cewa suna samu a yaƙin da suke yi da masu tayar da ƙayar baya a sassa daban-daban na ƙasar. To gwamnonin yankin tafkin Chadi sun amince da ƙarfafa fahimtar juna tsakanin jihohi da kira ga ƙasashen duniya su ƙara tallafawa yankin domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da yunwa. Wannan dai na cikin batutuwan da aka cimma yayin taron ƙungiyar gwamnonin jihohin yankin tafkin Chadin karo na biyar wanda aka kammala a jiya Juma'a a birnin Maiduguri na jihar Borno Najeriya. An dai zaɓi mai masaukin baƙi kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni a matsayin sabon shugaban ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Zahraddeen Lawal.
Sanarwa da aka bayar na bayan taron ya nuna cewa akwai maganan haɓaka kasuwanci a tsakani, akwai kuma maganan inganta tsaro a tsakani ƙasashen nan, akwai kuma maganan gyare-gyaren hanyoyi da zai haɗa wa'annan yankuna, kamar misali abin da ya haɗa Chad, Cameroon, Nijar da Najeriya, wanda in aka gina su zai haɓaka kasuwanci kuma zai ma rage wannan matsalolin rashin tsaro ɗin. Sannan kuma an yi maganan yadda za a dakushe safaran muggan ƙwayoyi a tsakanin wa'annan yankunan. To kaga wannan muggan ƙwayoyi da ake safara daga nan har yana zuwa Libya da sauran ƙasashe, mu ga cewar an daƙile irin wannan abubuwa. Yau ba abin da ya wuce ƙwaya wanda yake addaban wa'annan yankuna duka bayan tsaron.
Akwai yunƙuri da ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta yi na ba da tallafin dala 800,000 don yaƙi da matsalar tsaro da yunwa a jihohin yankin tafkin Chadi. Ya za ku tunkari wannan matsala da waɗannan kuɗaɗe?
Eh to wannan ai abin da ya shafi AU ne kaɗai. Akwai wasu cibiyoyi daban da su ma za su ba da gudu ba tabbatar da tsaro da kawo tsaron da tabbatar da shi da kuma baiwa su ainihin jami'an tsaron da sauran 'yan sa kai da sauransu da suke taimakawa wajen tabbatar da tsaron duka. Dole ne a ga duk abubuwa da za a yi na taimakawa da gwamnatoci da ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da za su taimaka. Dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ga cewa an magance wannan matsala na tafkin Chadi. Ba wai kawai a ƙungiya ta African Union kaɗai ita ce za ta yi wannan abu ba, akwai European Union, akwai sauran ƙungiyoyi da dama, UNDP da sauransu.
A baya-bayan nan an samu takun saka tsakanin Nijar da Najeriya, akwai kuma shi shugaban ƙasar Chadi da ya barazanar janye sojojinsa daga ƙawancen da ke yaƙi da Boko Haram. Amma duk da haka gashi sun halarci wannan taro. Me hakan yake nufi?
Eh so ka san shi yawanci akasari idan matsala ya tashi irin wannan, abin da ya shafi ƙasa da ƙasa, abin da kuma ya shafi diplomasiya, mutane kowa yana sa bakinsa akan abin da bai sani ba. A bar mutane da suka ƙware a harkar diplomasiya su yi aikinsu. To saboda haka ba wai dogon magana zan yi akai ba, abu ne da ya shafi harkar diplomasiya da tsaro, wanda kuma wani abu ne da ana kai, kuma insha Allahu ba abin da ya gagari Allah. Kamar yadda Allah ya haɗa mu a nan muka yi wannan mitin lafiya.
Kuma mutane ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an daidaita tsakanin ko ina da ina a ga cewa an rayu a matsayin 'yan uwan juna. Wannan shine abin da za a ci gaba da sa hankali a kai.
A ƙarshen wannan taro an zaɓe ka a matsayin sabon shugaban ƙungiyar gwamnonin har zuwa shekara 2, kuma har an ƙaddamar da asusu na SMDF. Kamar ta yaya za ku yi amfani da wannan dama wajen aiwatar da manufofin da aka cimma?
Eh to, dama ka san shi wannan tsarin ba wai sabon tsari ba ne ai. Za mu ɗora akan abin da muka tarar ne. Domin idan ka zo ka bijiro da abin da babu shine za ka samu matsala. Amma in ka ce za ka gina a tsanake kuma ka yi abin da ya dace da tuntuɓa da kuma fahimta na kowane irin ƙungiya da al'umma na wannan yanki, ba wani matsala da yake ciki, kuma ba abin da zai gagare mu yi, saboda muna da ƙudurin yi da kuma ƙwazon da za mu sa a ciki.
Mai Mala Buni kenan, gwamnan jihar Yobe a Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a Katsinan Najeriya da Katsinan Maradi a jamhuriyar Nijar. Shida saura kwata kenan a unguwar Koko Milo Milo da ke birnin Accra na ƙasar Ghana. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin bana a Najeriya ya cika. Sai kuma filin Gane Mini Hanya. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce matakan da gwamnatinsa ke ɗauka na tabbatar da adalci ga dukkan sassan Kaduna na tasiri wajen samun zaman lafiya da ɗorewarsa. Jihar Kaduna dai ta sha fama da rikice-rikice masu nasaba da kabilanci da kuma addini a shekarun baya, lamarin da ya kai ga asarar rayuka da dukiyoyi. Haka ma gwamna Uba Sani ya yi ƙarin haske kan matakan da gwamnatinsa ta ɗauka na yin sulhu da 'yan bindiga da waɗanda suka addabi wasu sassan jihar. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, a tattaunawarsu da Yusuf Tijjani, gwamna Uba Sani ya fara da bayyana salon mulkin da yake bi wajen tafiyar da jihar Kaduna cikin kwanciyar hankali.
Jihar Kaduna kusan zan ce ita ne headquarter na arewacin Najeriya, kuma a jihar Kaduna za ka ga akwai ƙabilai daban-daban daga duk kowane ɓangare na arewa da kuma Najeriya ma baki ɗaya, saboda tarihin jihar Kaduna. Saboda haka wani abu ne wanda ni a ganina yana ƙara martabar jihar Kaduna. Kuma kamar yadda ka sani, bambanci na ƙabilu daban-daban da addini, za ka ga a jihar Kaduna akwai Musulmai, akwai Kirista. Duk wani abu ne wanda nake gani abin alfahari ne. Kuma a matsayinmu ko kuma matsayina na shugaba, ina ganin ba abin da ya kamata mutum illa ya adalci. Kowa a girmama shi, a daraja shi, sannan kuma a tabbatar an yi mulki ba tare da bambancin addini ba ko na ƙabilanci. To wannan shine babban abin da idan mutum yana mulki a jihar Kaduna ya kamata ya sa a gaba, domin aka yi adalci to shi yana kawo abubuwa da yawa. Yana kawo zaman lafiya, yana kawo ci gaba, yana kuma taimaka ma al'umma kowa ya hulɗa ba tare da fargaba ba ko da wani takurawa ba.
To misali, bambance-bambancen da ake da shi na fuskar ƙabilanci da kuma addini, ko hakan sun yi tasiri, misali su iya kasancewa jihar ta riƙa wahalar shugabanci, ko dai a ɓangaren ka ba su yi maka wani ƙalubale ba?
Kamar yadda ka sani, ni a ganina ni ya ma zo min da sauƙi. Za ka ga tun da Allah ya ba mu wannan mulki yau shekara ɗaya da rabi ba a yi wani rigima ba na addini ko ƙabilanci a wannan jiha. Kuma abin da ya kawo haka shine yi ma kowa adalci. Kuma shi adalcin nan shine ka tabbatar da cewa duk abin da za ka yi, in hanyar ci gaba ne, abin da ya shafi ayyuka, da ya shafi harkar ilimi, hanyar kiwon lafiya, hanya ne na yin tituna, ko kuma hanya ne na taimaka ma al'umma, a tabbatar kowa an mashi adalci.
To da yake ka taɓo batun da suka shafi ayyuka, a lokacin da ka kama mulkin jihar Kaduna, kai da kanka ka bayyana irin ɗumbin basussukan da ka tarar. Ta ina kake samun kuɗaɗe da kake ayyukan sassan jihar Kaduna?
To alhamdulillah, in ka duba za ka cewa yau dai zan iya ce maka babu wata ƙaramar hukuma a jihar Kaduna da ba mu aiki yanzu haka ɗin nan. Kuma a yanzu haka ɗin nan mun kamo hanyar tituna, ko watan da ya wuce mun ƙaddamar da tituna guda 12 a jihar Kaduna, wanda jimillan ayyukan da muke gaba ɗaya kai kilomita 700 yanzu haka ɗin nan.
Ta harkan kiwon lafiya kuma za ka ga cewa manya-manyan asibitocinmu da ke kowane ƙaramar hukuma yanzu haka mun ɗauko guda 13, muna gyara su, muna canza musu komi da komi, kuma na kawo na'urori na zamani. In kuma ka duba abin da ya shafi harkan noma, za ka cewa ko a kasafin kuɗin nan da aka yi mun samu shi kashi 10, wanda shi ne ƙa'idan da aka zauna aka tattauna a ƙasashen Afirka gabaki ɗaya cewa harkar noma kar ya kasa kasafi 10% na kasafin kuɗi na jiha ko na ƙasa. Shi ya sa ma a yanzu haka za ka cewa ko wata 2 da suka wuce ko 3 mun ba da taki trailer ɗaya ɗaya zuwa trailer 500, wanda mun taimaki ƙananan manoma 120,000. Shi ya saka a yau za ga cewa a faɗin ƙasar nan mu ne na ɗaya harkan noman masara, mu ne na ɗaya a harkan jinja wato citta, da akwai abubuwan da mu ne na ɗaya da yawa. Me ya kawo haka? Saboda tallafa manoma. Amma duk wani abubuwa da kake magana muna yi ne saboda ita gwamnati idan ana so ta samu ci gaba to sai a san yadda za a sarrafa kuɗi kar a kashe shi ta hanyar da bai kamata ba. Alal misali guda ɗaya zan baka. Tun da muka zo wannan gwamnati ba wani kwamishina ko ni kana gwamna ko mataimakiyar gwamna ko advisor ba wanda aka sai mishi mota sabuwa ko ɗaya. Kuma allowances da ko kuma in ce kuɗaɗen da ake ba ma'aikata a jihar Kaduna, wato ba ma'aikatan gwamnati ba wanda ni na appointing ɗinsu, wato advisors ko commissioners da mu da muka zo ta harkar siyasa, kowa an rage mishi abin da zai samu. Ba ku don wani abu ba, domin duba yanayin yadda muka samu kanmu. Kuma in ka duba sai ga cewa ya saka abin ya taimake mu, wannan ya saka biliyoyi da dama da za a kashe ta siye-siyen mota, gidaje, allowances da sauransu, duk mun yanke su. Wannan kenan. Na biyu kuma kamar yadda ka sani akwai wurare da nake zuwa in fita. Yanzu zan baka misali ɗaya. Yanzu akwai wata ƙungiya ta Kuwait Fund jihar Kaduna, saboda tafiye-tafiyen da na yi mu ne jihar Kaduna tilo a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Da yau zan ga maka sun ba mu dala miliyan 62, wanda in ka haɗa shi ana maganan wurin biliyan 80 kenan kyauta domin mu ci gaba da harkan da ya shafi ilimi a jihar Kaduna. Kuma in ka duba ba wata jiha ma duk ƙasar Najeriya Kuwait Fund ba ta taɓa kowa ko a nini ba sai jihar Kaduna. Tafiye-tafiyen da na yi, na zo na da su, mun tattauna da su, na kai musu abin da muke a jihar Kaduna, sun fara jihar Kaduna. Na biyu shine akwai abubuwa da ya shafi sama da dala miliyan 50 wanda gidauniyar ƙasar Qatar, wanda yau in ka duba za ko gidajen da suke gina mana a Millennium City kyauta ne, asibiti kyauta ne, abin da ya shafa kan noma kyauta ne. Kuma da yardan Allah muna amfanin dama muna nemo ma jihar Kaduna kuɗi, ba bashi muke ci ba. Waɗannan shi da ake kira grant, wato shine tallafi. Amma wannan tallafi ba za a baka ba sai ka je ka faɗi me yasa za a baka, an kuma zo an duba an ga me yasa a baka. To mun samu kuɗaɗe da dama. A yau ɗin nan haka zan tabbatar maka in ka zaga jihar Kaduna karkaf za ga cewa mun gina makarantu na secondary school da kuma ƙaramin secondary school guda 62, yawancinsu hawa biyu ne ma, wani hawa ɗaya, a ƙananan hukumomin mu 23. Kuma yanzu haka mun saka tobali za mu ƙara gina guda 50.
Ka zayyana irin waɗannan ayyuka da ka ce gwamnatin kana aiwatarwa, amma a ɓangare guda ta fuskar su ma'aikata batun ƙarin albashi ko sabon tsarin albashi shine kusan abu na gaba-gaba da suke ta ƙoƙarin ganin an fara biyan su. A baya mun ji wasu ƙorafi da wasu ma'aikata a jihar Kaduna suka yi game da batun aiwatar da wannan tsari na sabon albashi. Ya yanzu lamarin yake? Ana biyan kowane ma'aikaci sabon tsarin albashi nan?
Yanzu duk ma'aikatan jihar Kaduna ba mutum ɗaya da yake karɓan ƙasa da naira 72,000 a jihar Kaduna. Kuma kamar yadda ka sani, su kansu ƙungiyan ma'aikata na jihar Kaduna mun zauna da su. Abin da suke magana shine sun gode mun ƙara ma ko albashi.
A baya-bayan nan an ga yadda wasu kasuwanni musamman ma a yankunan karkara suka fara farfadowa, waɗanda a baya kasuwannin an rurrufe su saboda matsalar tsaro da aka riƙa fuskanta waɗannan yankuna. Wace dubara aka yi amfani har ta kai ga waɗannan kasuwanni yanzu sun fara ci?
To kamar yadda ka sani, mu a matsayinmu na gwamnati da na zo Allah ya bani wannan dama, na ɗauki alkur'ani na rantse cewa za mu yi mutane adalci.
Kuma ita gwamnati, kamar yadda ka sani, babban aikin gwamnati wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya faɗi shine ka tabbatar ka kare dukiyan al'umma da rayukansu. Mun fara sa matsala na arewa maso yamma daga 2016. Abu ya fara lalacewa. Ana ɗauke mana mutane har aka wayi gari bayan Allah ba mu mulkin nan akwai ƙananan hukumomi da ba su iya shigowa. Noma ba a yi, kasuwanci ba a yi, talaka sun tagayyara. Na kira mutanenmu duka inda wannan matsaloli ke aukuwa. Na ce musu menene za mu tattauna mu ga mu haɗa kanmu duka mu ga me mafita. Alal misali Birnin Gwari, sarkin Birnin Gwari wanda yau ya daɗe yana sarki, ya zo da al'umman shi gaba ɗaya. Ya same ni ya ce yana so a zauna a je a tattauna a yi sulhu. Na ce mishi me yasa kake so a sulhu? Ya ce shekara sama da 10 ana ta yaƙi, sai dai a ɗauke musu mutane, sai dai a kashe mutane, amma ba a sami ƙarewan wannan fitina ba. Dalilin haka muka zauna aka tattauna da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na kuma tattauna da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya. Mutanenmu da aka kama su sama da 200, na ce kafin in yadda mu fara tattaunawa, mutanenmu da aka kama sai an sake su dukansu.
Su masu sata mutane kenan.
Su masu sata mutane. Na ce ba ma zan zo na yadda a yi magana da su ba sai an saki mutanenmu. Na kira mutanen Birnin Gwari, na kira mutanenmu na Giwa. Na ce kun san mutanenku da aka kama? Suka ce sun sani. Kuna da sunayen? Suka ce sun kai nawa? Suka ce sun kai mutum sama da 200. Na ce to kafin ma ni in shiga wannan magana, mutum 200 nan da wani abu a sako su dukansu. Da yardan Allah cikin sati da aka sako su dukansu. Wannan shi ya bani ƙarfi. Domin ni a matsayina na gwamna ban so mutum ɗaya a Kaduna a kama shi a riƙe shi ko kwana ɗaya yayi. Duk masu cewa kar a zauna a yi sulhun nan saboda su bai shafe su ba, ba a taɓa kama ɗan uwansu ba, ba a kama nasu ba. Amma waɗanda su suka tagayyara sun san cewa an daɗe ana yaƙin nan, amma a kullum ɗauke mana mutane ake. Kuma kamar yadda ka sani, da abin da za mu yi muka roƙi Allah ya ba mu mafita. Kuma da yardan Allah yau ina so in tabbatar maka cewa ka tashi daga nan ka je Birnin Gwari, kasuwan da shekara 10 ba a shige ta ba an yi ciniki, yau ana ciniki. Ni abin da nake so a matsayin na gwamna, al'umma na su fita su yi harkansu ba tare da fargaba ba, su yi nomansu ba tare da fargaba ba. Domin mu a arewa yanzu talauci ya riga ya yi mana kanta da yawa saboda rashin tsaro. Yau kullum ina samun rahoto da buɗe kasuwan nan tattalin arzikinmu ya farfaɗo, al'ummanmu suna bacci idonsu a rufe. Haka yanzu ma muna nan muna ƙoƙari mu je mu gyara abubuwan nan a Kaciya. Akwai kuma wurare a Igabi da shi ma mun kamo hanya. In Allah ya yarda, noman da za a yi na rani yanzu da kuma na damina mai zuwa za a yi wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kano, saboda manoma za su koma noma. 'Yan kasuwa ƙanana wanda suka karye da za su farfaɗo. Mu kuma a matsayin na gwamnati, waɗanda ma su ɗin abin ya shafe su duk za mu taho mu taimaka musu, wato da ake kiran victims, waɗanda su ɗin abin an cuce su, ba za mu bar su haka ba. Domin da a kashe mun mutum ɗaya a Kaduna, gara in je in sulhu don ban so a kashe kowa kuma ban so a sace mun kowa. In ba haka ba ran gobe kiyama ni Allah zai tambaya, domin ni ne na ɗauki alƙawari na rantse.
Ba ka ganin mai yiwuwa a ce an yi ba a yi ba saboda batun sulhun nan wasu jihohi makwabta sun ce su ba ruwansu da maganan sulhu da 'yan bindiga? Kai gashi a jihar Kaduna kana cewa kana ganin alfanun yin haka.
To ai ba ma nake faɗi ba, jama'a na suke faɗi. To mutum ni da aka zaɓe ni na ɗauki alƙawari na rantse, zan ji maganan wanne ko maganan da na ɗauki alƙawari na rantse zan tsaya musu? Na ɗaya kenan. Kamar na gaya maka, ba ni na fara ba, su suka ce a yi. In kuma jama'a sun zaɓe ka, ka yi abin da suke so. Saboda haka ni in da an yi ba a yi nasara ba, to yanzu Allah ya sa an yi, an yi nasara. To abin da ya kamata sai a kwaikwayo da abin da muka yi. Saboda haka mu da muka zo muka ce za mu gwada sulhu, in bai yiwu ba mu buɗe wuta, sai Allah ya taimake mu, sulhu kuma sai nasara.
Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani kenan a filinmu na Gane Mini Hanya. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin bana a Najeriya ya cika. Akwai labarin wasanni. Mun wallafa bidiyon da ke cewa da galan ɗaya na fara sana'ar bakin mai, inji mai kamfanin Ammasco. Akwai kuma gwamnonin PDP sun tsayar da ranar babban taron jam'iyyarsu.
Sai kuma mai zai faru bayan ficewar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso daga ECOWAS. Kuma akwai wannan labarin na wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin bana a Najeriya ya cika, wato rahoto a cikin shirinmu na hantsi inda za ku iya samun munan da minti 30. Iya abin da ya sauka kenan kuma a cikin shirin wanda Aisha Sharif Bafa ta haɗa shi. Rabiu ne ya sada ni da ku a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa sai an juma daga nan BBC.